Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da shahararren marubuci littafi da fina-finan Hausa. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da Nazir Adam Salihi. Barka da zuwa sa.
Barka dai, ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah, mun gode sosai da karɓar gayyatar mu.
Alhamdulillah. Masha Allah,
Waye Sidi Mai Jaka?
Si Mai Jaka?
Yeah.
Ko Nazir Adam Salihi?
Sidi Mai Jaka.
To, Sidi Mai Jaka kakan Nazir Adam Salihi ne.
To.
Amma ƙirƙirarre. Ba kakana bane da ya haifi mahaifina ko mahaifiyata. Shi wannan kakana ne na labari da aka ƙirƙire shi a shekara ta 2001. A wani littafi na da ake kira Ƙarya Linzamin Shaiɗan. Kuma na yi ƙirƙirar wannan tsoho ne saboda a lokacin akwai marubuta sun taso suna so su koyi rubutu. Sai zo su ce mu akwai musu yadda ake rubutu na littafi. Tun a lokacin littafi aka fi yi ba fina-finai ba. To sai na ga hanya ɗaya da za a koya matasa marubuta su koyi yadda ake rubutu shine akwai musu rubutu ta hanyar rubutu. To shine sai ƙirƙiri wani tsoho ana ce masa Sidi Mai Jaka. Tsoho ne, na bashi character profile, na bashi siffofi da kamanni da komai da komai. To shine shi wannan tsohon yake zama da ni a gindin bishiya. Kullum zan kai masa ziyara, kuma his favorite food shine abincin da ya fi ƙauna yake so shine tubani. Ina tsammanin kin san tubani. Tubani senior brother ne ɗan wake. Yayan ɗan wake ne. Eh, inda zaki fahimta su kenan. Eh, yana da girma, ya fi ɗan wake girma kaɗan. Yau haka ake tubani. To saboda haka shi tubani yake so, kuma sai an gambaɗa masa yaji sosai. Yana ci yana hawaye har majina, tsohon haka yake ba labari. To saboda haka in kun zauna da shi zai baki labari daki daki. To nan da ke labarin shine in na zauna da shi zan tambaye shi cewa ni ta ƙare mun. Kuma makaranta suna so in musu sabon labari, na kasa yi. Yanzu yaya za a yi? A lokacin abin da ake faɗa kenan a wannan shekarun. Shekara kusan 20 da kusan bakwai ke nake baki labari wannan. Aka ce sun ƙare min, bayan da za a yi. Lokacin ina jami'a ne, abubuwa sun min yawa. To sai na zo wannan salon na Sidi Mai Jaka, na ce ta ƙare min, ya koya min da ake rubutu. To shine sai ya fara ba labari, yake faɗa min ya ake rubutu in za a rubutu. To shine yake ba labari daki daki. Duk labarin da nake ba makaranta na shine yake ba labarin, ba ni bane. To wannan shine Sidi Mai Jaka. Amma in ya fara cin tubani, in ya ƙare zai ce a dakata da ba labarin nan, ba zai iya ba sai an ƙaro tubani. Eh, abin da ke kenan.
Tubanin shi yake ba shi
inspiration, yake ba shi ƙarfin gwiwa.
Na ga.
Yake ci gaba da ba labari. Yana hawaye, yana zuba da majina, na cin tubani, amma ko yana ba labari. Ya iya labari ƙwarai sosai.
Amma yaya kai ka ƙirƙiro wannan karaktan to?
Na
Na shi Sidi Mai Jaka.
To abin kin san wani lokacin kamar wahayi yake zuwa. Muna rubutu abin baka iya faɗa lokacin. Kamar ku ne da acting, wani lokacin zaka ji kamar baka jin komai. Amma daga an ce masa action sai ku fara yi. Sai ku zama animate, sai ku nan da nan ku fara. To irin wannan abin haka yake zuwa marubuci wani lokacin abu kawai ya zo maka. Kana yawo, kana tafiya, lokacin ma kana bayan gida sai abu ya zo maka. Eh, dai yana zuwa.
A matsayinka na gogaggen marubuci, kowa ya sani ka goge ta fannin littattafan Hausa. Wasu irin mutane ka kawo a cikin wannan masana'antar a matsayin marubuta?
To gaskiya suna da dama, domin shi kawo marubuci ba wai hannunka yake kama ya ce zo ka fara rubutu ba. A'a. Ai idan mutum ya zama inspired, ya samu ƙarfin gwiwa daga irin aikin da kake yi, to shi ma ka kawo shi. To gaskiya suna da yawa marubutan da zan iya cewa saboda rubutu na suka fara rubutu, suna da yawan gaske wanda suna masana'antar nan. Amma yawancin bana so in faɗa ni a bisa tsari na in ce ni na kawa ne, in kawo shi ɗin ma ne, ko kuma shi yana yin rubutu irin na ne, ko kuma wannan marubucin irin salon rubutu na ɗauka ma har yake rubutu. Bana faɗan wannan abun saboda cin fuska ni kuma abu ne mai kyau ba. Amma suna da dama wanda suke ɗin sun riga sun sani, suna kallo na, wanda ke kallo na hira ya riga ya sani. Dan ba wai marubutan fina-finai ba, har akwai marubuta a social media da dama da a yanzu lokacin ni sukan faɗa min, wasu ma openly a buɗe a sirri sukan ce kai ne fa da muke kan littafanka ka sa nake wani rubutun ko na koyi kaza. In suna gani na a yanzu za su tattauna wannan abun ƙwarai.
Haka. Ka shahara wurin rubuta littafi, amma sai daga baya kuma ka daina rubutun littafi ka koma fina-finan Hausa. Me ya kawo haka?
To magana gaskiya shine dama shi fim farko mu ne muka haifi fim. Marubuta suka haifi fina-finai a garin nan. Duk wanda suka fara rubutu a baya baya suke harkar fina-finai, irin su Bala Anas Babinlata, irin su Dazumce da Ɗan Gurasa, su Darakta Marigayi, ya kasai, su Mandawari, su Kwaban Masoyi, wannan duk marubuta ne su rubuta littafi. Kuma marubuta ne kuma 'yan stage drama ne. Ni ma kaina ina stage drama, na kuma yi Abin da duk baki taɓa tsammani ba a sai drama na yi, amma ba na son acting ne. Saboda haka marubuta suka ƙirƙiri labari kuma suka haifar da fim daki daki. To saboda haka idan kana rubutu, ba wanda zai raba ka da fim. Saboda haka muna yin rubutu, kuma ba wai rubutu na daina ba na littafi. A lokacin da na yi ni ne fim na kaina, na kuma yi screenplay kuma na fim na kaina, it was 1998, 1998. Shi ne fim littafi na na farko, ana ce masa Naira da Kwabo. Mun yi filmin wannan fim ɗin a Kano Residential Hotel a Katsina Road. Yanzu gurin ya koma kamar makabarta fa. Kin leƙa gurin kice makabarta ce, ya lalace. Wani hotel ne da ake tafiyin fim a da. Shekara 20 kenan yanzu ke baki bayani da kusan bakwai kenan ko da shida. Sannan muka yi a Dola Hotel a lokacin ai renovating ɗinta ta yi kyau, an ba wasu ƙwarori ita, tura suna taro a gurin ai ta wanka a lokacin nan. To ana ganin kamar guri ne mai kyau, a nan muka fara fim ɗin Naira da Kwabo a lokacin. Da fara shooting a wurin. A tun a lokacin da ke rubutun fina-finai na fara, amma saboda jami'a da kuma a lokacin mun fi son rubutun littafin Hausa, so shi ake ta yi. Sai muka ta yi, muka ta yi, muka ta yi. Amma abin da ya dawo da hankali na kan rubutu na fina-finai, dan gaskiya na fi rubutun littafi, na fi son sa. Duk wanda ya san ni kullum duk abin da rubuta a fina-finai, wanda suka san ni ba sa kan matsayin marubucin fina-finai, wannan marubucin na littafi suke kallo.
To jama'a, za mu je mu dawo.
Babban abin da ke mai da mu baya dangane da ayyukan ci gaba a ƙasar nan shine dukkanin ayyukan da wata gwamnati ta fara, wacce ta gaje ta idan ta zo sai ta yi watsi da su. A yanzu haka ina tsaye a ɗaya daga cikin irin ayyukan da tsohuwar gwamnati ta fara su, wanda Gwamna Uba Sani yake ci gaba da ɗorawa.
Ya kau da kai da duk wata badakala da basussuka da aka tara wa jihar Kaduna. Sannan ya ɗaura akan wasu ayyuka na gwamnatin baya da aka fara ba ƙarasa ba. Hatta ayyuka da aka yi watsi da su, Gwamna Malam Uba Sani ya ɗauka ya ce zai iya.
Yadda mai girma Gwamna Malam Uba Sani ke ƙaunar ilimi ba zai misaltu ba.
A cikin shekaru 2 ya gina manya da ƙananan makarantun sakandare har guda 62 a garuruwa daban-daban.
Sannan kuma mai girma Gwamna Uba Sani ya gina sababbin ajujuwa kimanin 2,300 a makarantu daban-daban.
Aka kuma gyara wasu sama da 700 waɗanda suka lalace. Haka zalika an wadata makarantun jihar Kaduna da kujerun zama da kuma na malamai.
Don samun yanayi mai kyau wajen koyo da koyarwa. Haka kuma an gina banɗakuna aƙalla 1,000, sannan an gina bohol-bohol sama da guda 50 a makarantu daban-daban.
Gwamna Uba Sani a shirye ya zo, shi yasa ayyuka suke samuwa a cikin sauƙi har al'umma suna mamakin irin ayyukan da gwamnati ta yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Idan muka koma ɓangaren noma kuwa, manoma sama da 40,000 ne suka rabauta da rabon taki da aka yi, iri, injinan noma da sauran kayan amfanin gona da aka samu.
Domin kuwa mai girma gwamna ya raba tirelolin taki sama da 500 ga manoman jihar Kaduna.
A ɓangaren kasuwanci kuwa, Gwamna Uba Sani cikin hikimominsa ya janyo manya-manyan 'yan kasuwa na gida da na waje.
Mutanen jihar Kaduna hakika sun gane mai girma Gwamna Uba Sani lalle masoyinsu ne. Shi yasa suke cincirindo a duk inda aka ce ga Uba Sani da nuna masa goyon baya da kuma mai da bikin soyayya.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma, baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani, ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo, ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya, kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala fa, to ina da shawara.
gabatar muku Shirin Al'umma.
Yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati, dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki, enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Hadiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kana cikin marubuta na Kwana 90. Sannan kuma an ce kuna karɓan kuɗi daga hannun jarumai. Menene gaskiya?
To, magana ta gaskiya, in ma ana karɓar wani ba ne. Kuma ni ne shugaban marubuta na shirin Kwana 90 a yanzu. Kuma a team ɗina mutum uku ne. Mu biyu ne kawai, mutum biyu ne a team ɗina, ni ne na uku. Akwai Nasiru Ibrahim Chiroma, marubucin sanne net, sai Maimuna Beli. Waɗannan mutane na san su inda kisan yan tatsina haka suke, suna taurin kai. Ba na tsammanin a cikin su za ka iya ba su wani abu guda ɗaya, domin inda muna karɓar kuɗin nan da ba ki ga mu duk inda muke ɗin nan, da ba da kunci na ma ya fi yanzu kauri kauri. Saboda idan da muna karɓa, yau Kwana 90 season na 13 yanzu ake nunawa a tsawon shekara 7 zuwa 8, kuma har yanzu nan daidai gwargwado, ba alfahari ba, wannan labarin yana nan yake bai dropping ba, yana nan yana tsaye ana ta kallonsa. Da Allah ya sa a ce muna karɓar kuɗi, muna yin san kai yadda ya kamata domin canza jarumai ko na muka wannan, da yanzu ya faɗi wallahi. Mu da mun samu ƙware, da mun samu alkhairi. Ana ta attempting nan ba ma yi, amma inda ana yi da yanzu ya faɗi, ba za a yi ba. An sha wani abubuwan da dama, mutum sai ya maka text ce maka shi baya ganin sa, mutum sai ya ƙoƙarin ya baka. To bari faɗa miki wani abu guda, bari mu shafa bakin jini a wannan harkar. Ba mu kyauta mu, ba abin da ake ba mu wallahi, ba abin da suke ba mu, sai dai su wannan actors ɗin da suke, jaruman da suke ciki, su ake kyauta, a ba su mota, a ba su sarƙoƙi in mata ne, in maza ne a ba su shaddodi, a ba su kayayyaki, a ba su komai. Wallahi marubuci ba abin da za a ba shi. So ɗayan san an taɓa marubuci kyauta, shi ma ke shi muna gidan da masu ko season 2 ne a Jigawa, kika ce ga apple a bayan mota, ɗauki wanda yake buƙata. Ita ba na ci apple ɗin min yawa ta samu ulcer lokacin coronavirus. To kin ga akwai problem. To ka ba a yi mana kyauta. 90 days da muke rubutawa, an sha approaching cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a ba kaza, wallahi ba zai yi ba. Saboda na faɗa musu in muna karɓar wani abu muna canja jarumai, wallahi ba zai yi ba. Amma na yarda in canja ka idan labarin baya kanka. Sannan na yarda haka kawai in sauya kan ajiye ka, sai ta complain an ajiye ni. Abin da yasa ake ajiye jarumi ana labari shine yan kallo idan ya tafi ya tafi suna gajiya jarumi. Idan aka ajiye ka, su mutane ba sa gane aktoci wani lokacin jarumai. Idan aka maka, an yi maka gata. Saboda idan aka ba kwana 2 muka tafi kan wani wanda ba su saba da shi ba, shine muke ajiye labarin a ta jin daɗin sa. Idan muka tafi, muka tafi, muka tafi, muka zo ta gaba, kawai sai mu dawo da kai, kai ma sai ka dawo da ƙarfin ka. To abin da ake yi kenan. Amma mun samu labari da sunanmu yan Arewa 24, mutane ba wai karɓar kuɗi ba, a waje ana karɓar kuɗi. Mutane ma sun sha hawa kan sama su ce suke yin rubutun 90 kai har biyu ke an sha hirar wasu mutane su je su zauna su ce wai suke rubutun kwana 90. Ya ce mana wai mutum ya je ya zauna a biyu ke ana mutum biyu a kwana 90. Ni kuma yana arewa a zaune ne shugaban marubutan da suke rubuta kwana 90 daga na ɗaya har zuwa yanzu inda muke na 13, amma kuma wani mutum yana ce yana min hira, yana faɗin da ake rubutun, ni kuma ina nan ina zaune ba san ya muka fara ba. Sannan wani mutum yana zuwa ya tara 'yan mata da samari yana karɓar kuɗin da ya sa a cikin kwana 90. Da an kama wannan rahoton mun gani, mun sani.
Wasu ma na san ba zan kama suna ba. Akwai wanda ya buga forms yake ta sayarwa cewa wai za su ɗauki jarumai na kwana 90. Ya sa su. Kin gani? To kin masu kuɗin karɓar kuɗin suna can waje, amma ba abin da muke karɓa. Yawa, in kuma yanzu zaki bani ke bani, amma dai ba abin da ke bani. To da mun kin man afal.
Yanzu a Kannywood, tunda kai ma marubucin Kannywood ne, a Kannywood akwai matsaloli da dama. Wace hanya kake tunanin cewa za a magance matsalolin da suke damu?
Duk matsaloli, kowace irin masana'anta ta fim akwai matsaloli. Me ake cewa, gutsuri tsoma, an yi kaza, an yi kaza, wannan duk gossiping ne, duk ana yi a duniya, gulma. Ko Hollywood ma kika je, a Hollywood zaki ji ana ta fama irin maganganun, kina karanta labaran da sauransu. To amma babban matsalar mu ƙwaya shine kawai mu fa kasuwa wacce an kasa magance ta. Ana ta fama kullum, idan ka yi fim ɗin nan a Kano, ina za ka kai shi? Sinima ta mutu. Sai YouTube ɗin da muke fama, ita ma YouTube ɗin da yanzu ai mata yawa, komai ake a zuba a kai. Saboda me yasa? Saboda ingancin abin da muke yi bai kai ba. Lokacin da ake ta faɗi ana cewa matsalar mu shine rashin kuɗi, ba matsalar ba rashin kuɗi ba ne. Domin da dama wasu sun samu kuɗin ma masu yawa, amma sun kasa yin abin da ke ingantacce wanda ya kamata yi. Ashe matsalar ba kuɗi bace. Babban matsalar da ke so mu gane shine matsalar ɗaya shi a Kannywood shine mu je mu yi karatu. Karatu mu gane menene fim, ya ake yin fim. Fim abu ne, ilimi ne mai zaman kansa wanda yake tsarbobi da yawa. Kuma fim ne abu ne da yake buƙatar haɗin gwiwa kowa da kowa. Amma marubuci ina buƙatar jarumi wanda iya, kina buƙatar cameraman, kina buƙatar mai ɗaukan sauti, kina buƙatar waye da sauransu. Saboda haka kuma duk wanda kika sani a cikin sannan bai karatu ba, ba zai baki abin da yake buƙata ba. To wani a yi karatu shine kawai ba matsalar mu.
A yi karatu fim. To Jama'a, za mu je mu dawo.
Duka.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
To saboda haka na fi mai da hankali kan abin da ya shafi rubutun littafin Hausa. Shi muke ta a lokacin kuma shi muke sha'awa. Wannan na faɗa miki har yanzu ya fi mun daɗi rubutun littafin Hausa. To abokina Falalu Ɗorayi yana ta ƙoƙarin mai aiki da shi a wannan lokacin. Abokina ne, amina ne wanda muke ta fama da shi. Wata rana sai ya same ni ya ce min ina so in rubuta masa fina-finansa na Hausa. Sorry, fina-finai na Hausa, kuma yana so a ce script na yake aiki a kai. To masa wallahi ba na son rubutun fina-finan Hausa, sai ya ce a'a, yana so yi masa rubutu. Musamman comedy da kuma love story. Ya ce yana so ne masa. To magana ta gaskiya, shi mutumin da ya matsanta mu, da matsanta mu, wallahi ba na so. Shi ne mutumin da ya matsanta mu kuma shi dawo da ni ruwa. Na ga mai tun 1998. Amma wannan magana na faɗa miki somewhere around wajen, ina magana ne akan wajen 2004 kenan and 5, lokacin da Falalu ya sake dawo ni kenan. Lokacin na gama jami'a kenan, har ma na gama bautar ƙasa a lokacin wajen 2004 ina jin a lokacin zuwa 5 a lokacin. Shi ne ya matsanta mu ya dawo ni ruwa, ya ce in fara rubuta masa fina-finai na comedy da kuma na abin nan soyayya. To kin ji abin da ya fara dawo ni tsindin. Tun daga nan ko bai ƙara ƙyale ni ba har yanzu. Muke ta fama.
A maganganunka ka ce kai jarumi ne, ka yi fina-finai a da.
Ba jarumi ba. Stage drama ne wannan.
Stage drama.
Na wasan daɓe.
Eh. Amma baka taɓa sha'awan ka shiga harkan fina-finai ka fito a matsayinka na jarumi?
Eh, wallahi gaskiya. Gaskiya.
Me dalili? Kana gani kamar acting, rubutun ya fi acting ne koko?
Kawai ban da sha'awa ne. Na yi stage drama ne ta burge ni. Amma acting ai to idan da zan yi da 1998 ma an so a sani ma in yi role ɗin, na ce ba zan yi ba tun 98. Sannan Falalu ya ta ƙoƙarin ya sani, akwai fim da muka yi Sayyada na Mamman Adam wanda muka yi. Ya ta ƙoƙarin tun a lokacin akwai wani malam makaranta da ita Sayyada da aka ɗauke ta a labarin aka jefar da ita, wani malam makaranta ya taso da safe za shi aiki ya tsince ta, ni aka sa a role ɗin. Amma da kaina na kashe role ɗin, da na rubuta kayan sai na kashe role ɗin. Ba na so in yi saboda haka. Ba na sha'awa ne kawai gaskiya.
Da gaske kenan ana kashe mutum idan har ba kwa son sa?
Eh, gaskiya, amma ba kwa son sa kamar yaya?
Kamar yanzu misali, in producer ko kuma marubuci baya son character, baya son ko actor ko actress, zai iya kashe role ɗinta kawai a ji cewa an fitar da ita.
Eh, ai so iri biyu ne. Akwai so na wannan ni ne bana son ka personal, ni ne kawai bana son ƙaunarka. Ko kuma bana ƙaunarka a labarin ne. Abubuwa guda biyu ne suka haɗa nan gurin. In wancan ne da bana ƙaunarka, ni gaskiya a rubutuna duk irin yadda muke da ke ko faɗa muke da ke, idan na ga role ɗin yana miki kyau a labari ba zan kashe ka ba. Ba zai yi ba. Ko faɗa miki zan ce ba ta haƙuri domin tana yin daidai. Dan ni ina ƙara yawan ma abin da jarumi zai ma a cikin labarai, musamman a series da yake mai dogon zango ne. Kuma duk duniya ana yi. Saboda haka abin da ake cewa wai fan favorite, wanda favorite, wanda masoya maka ƴan kallo suke ƙauna. To ana ƙara masa yawan suna sai ma ya ta yin labari. Idan kuma aka ga cewa wani mutum ba a san sa ko kuma yana kashe maka role ɗin a cikin fina-finan ka, kuma fim mai dogon zango zai iya gundura, sai mu kai shi ya tafi sa. Ko kuma yana ba matsala a cikin labarin, an ce ku zo halin naku ba ku zuwa, kun ƙi zuwa, kun yi tafiya ba ku ina, kuna Italy, kuna Ghana, kuna Ivory Coast, to yin wani abubuwan, to sai mu kashe ku, ya zame da ku to tunda kun ƙi zuwa.
Yanzu misali ana fina-finai da dama, akwai marubuta kuma da daman da suka zo. A ina kake tunani ake samun kuskure a rubutun da ake yi a yanzu? A sababbin fina-finai, musamman dogon zango.
Eh, gaskiya akwai kurakure.
Yes.
Saboda farko dai fim mai dogon zango ba abu ne da ake yin sa da ka ba. Rubutun littafi yana da bambanci da rubutun fim da ake feature length mai gajeren zango. Ba ɗaya ba ne yadda ake rubuta shi. Wannan daban, wannan daban, ilimi mai zaman kansa. To shi ma rubutun fim mai dogon zango gaskiya ba ɗaya yake da na feature length ba, sai an koya maka shi. Mu kamar da muka fara Arewa 24, muka fara koya mana aka yi. An kawo mutum wanda yake daga ƙasar England, Francis sunansa, mai gidana ne a yanzu, wanda aka ce koya mana yadda ake rubutun series. Ba haka kawai muka fara ba. Yana da matakai daki daki da ake koya. To marubuta a yanzu da dama ba san wani abin da ake bi ba. Gaskiya ba san wani ƙa'ida ba, kawai ake yi. Gyara samun san Allah sa yayi ayi, in kuma marubuci da fikira da basira sai ga an yi sa ya dace, amma duk da haka nan ba zai tsari yadda ya kamata a yi shi akan ilimi ba. Ɗaya daga cikin kurakuran da ake yi shine shi fim mai dogon zango, kamar yadda ka sani shine magana gaskiya dole sai ya zama cewa yana wasu ƙa'idoji waɗanda ba za ka taɓa bari ya gunduri marubuci ba. In most cases yanzu kamar misali a wasu gurare fim mai dogon zango ba ma kasafi ake so ka rinka yin flashback ba a cikinsa wanda ake mai tsayi a abin nan, sai dai kawai flashes kamar a labarai irin na masu aikata laifuka, crime story, kaga ana quick flashes haka a tuna maka wani abu da ya faru. Amma ka tafi duk abu mai dogon mai tsayi ba ma a so kai wani abu ba. Sannan daga yawa daga cikin marubutan abin da yake damu da shine ba sa kula wasu abubuwa muhimmai a rubutu ƙwaya biyu, su ne setting da kuma time, lokaci da kuma mahallin da ake wani labarin. Duk marubucin da bai san lokaci wanda yake rubutun labarin sa, bai kuma san time din ba, wani rubutu bai taɓa yin yadda ya kamata ba. Duk irin rubutun nan ba zai san su ba. Shi sai ga muna fim din sarauta sai ki rasa wannan 2005 ne abin da ake yi, 2024 ne abin da ake yi, wata kuma abin da ake a labarin kuma 1900 ne tun labarin Sarki Alo 1903 da ga wannan labarin. Sai ki rasa wannan fim din menene ya lose identity, ki rasa wannan fim ne ake so a yi, costume din ya ƙi reflecting wannan abu ake yi. Amma duk duniya in zaka rubutu dole ne a kanka sai ya gane wace shekara kake rubuta wannan labarin kuma sannan wannan time ne. Abin da yasa shine idan ka san misali yanzu wanda labarin a Kano ne zaka yi shi 2024, to duk costume din na samari irin na samarin Kano ne, domin ba irin samarin Adamawa ba ko samarin Jos ba irin kaya da muke sa da su ba. Motocin da muke yayi ba iri ɗaya ba ne, gidajenmu, abincin da muke ci. Kar ka je ka ce ana cin doya da rana a nan gurin, sakwara abincin rana a Kano, a Jos kake magana. Amma ga ka san me yasa ba? Saboda ka ce Kano ne. Kar kuma ka je ka ce fim ɗin Jos ne ake ka ce ana cin gurasa da rana, ba zai yi ba. To shi amfanin lokaci kenan, zai baka irin yanayin kayan da zaka sa da irin motocin zaka shiga da gidaje, hatta yanda ake magana ma, setting da yake, domin ka ji an bayyana mace namiji an ce irin riga na ko takalma ta ce ko menene, to muna magana Jos ne, muna magana Kaduna, muna magana suke mace namiji wanda. Amma an ka zo irin arewan arewa, irin Kano, Jigawa har zuwa Katsina, Sokoto, ba za mu yi namiji akan mace ba. To kaga kenan idan ka ce a Kano ne sai ka kiyaye da wannan maganganun da ake na shi wani character ɗin. In kuma kace zuwa yayi, to ko da ba Kano ne, in kace zuwa yayi daga Kaduna sai ka bata wasu da gangan, ya halatta kai a labari. Shine amfanin lokaci da kuma time. Haka ne idan kace Kano 1900 ko Kano 1990, to gane costume ɗin ka su 1990 ne da maganganun, ba haka muke maganganun ba. Da komai da komai kuma zaka matsa hankali ka zo kana cikin 1990 ka samu mutane fiye wuta a nan gurin, ba fiye wuta, ruwan ɗauri ne ake sha. Irin to shine amfanin da marubuta nake su kula da cewa ana wannan kurakuran da yawa a ciki. Da yawa in kina kallon fina-finan wannan abin yana sawa sun iya rubutu, sun iya komai, suna basira, amma rashin wannan ka'idar ta kan lokaci sai ga labarin, musamman fina-finai da ake yi na sarauta ko kuma ba data story wanda ake koma baya, sai ga ana samun wannan matsalolin. So rashin sanin garin da kake labarin da kuma lokacin.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Tambayan da nake so na yi a nan ita ce, yanzu kai marubuci ne a matsayinka na nan marubuci, sannan kuma kana kallon wasu fina-finai da ake yi. Kana tunanin cewa waɗannan rubutun da ake yi ko fim da ake yi yana portraying al'adan Bahaushe a yanzu a zamanin da muke ciki?
Eh, a'a.
To.
Shine amsar. Ya danganta da yanayin. Na faɗa miki shi fim yana da ƙa'ida kamar yadda duniya ake yin sa. Kuma duk abin da muke a fim so muke wato mu kwaikwaya abin da yake close to reality. Shi yasa ake cewa wasan kwaikwayo. Kwaikwayo muke yi na yadda jama'a suke rayuwa a duniya. Shi yasa in muna so mu kuma mai kuɗi ce ke, sai mu je kaya masu tsada. Kwaikwayi masu kuɗi, ko da ku talaka ce ke baki da kokobo.
Mutum kuma ko talaka ne shi, sai a bashi kaya waɗanda suke a sorry, mutum ko mai kuɗi ne shi ana so ya koma mutsiyaci, sai a bashi kaya wanda suka lalace. Har a taɓa mataksa ɗin jikinsa an ga ya kalkal sosai. Kin gani? Wani lokacin shi yasa sai a samu mutum bushashe ana so a ga talaka domin a samu sauƙin make up. To saboda haka duk wani abu da muke yi, me yasa muke wannan kayan, muke canja kaya, muke bai mutum mota, har mu sa so muke mu samu reality. Saboda haka shi magana da ake shine ba magana ake ta yi ba ta cewa wai ana yin daidai ko ba yin daidai a fim ko al'ada Bahaushe. Al'ada sauyawa take yi. Masana al'ada sun ce tana sauyawa ne, ba tsaye take cak ba. Ita al'ada Bahaushe ke magana kanta tsaye. Saboda haka sannan shi kuma wannan mutumin da ake magana wai yana wani yanda mutane kin ce yanda yara, iyayen yara suke kula da 'ya'yansu ko yanda suna kula yanda ya kamata, ana nuna al'ada Bahaushe. Al'ada Bahaushe ne yaushe? Yanzu misali, shi yasa ce miki wannan abun guda biyu sa muhimmanci na faɗa miki ɗazun nan. Su ne lokaci da kuma gari. Su ma al'adar Bahaushen ko kuma al'adar mutum ke so kai wani labarin ya danganta da lokacin da kuma garin. Misali, a 1990 zuwa 80, ina ɗan wayo kaɗan. Idan aka yi mutuwa ko ta ƙofar gidan ba mu wucewa. Tsoro muke yi. Mata iya maza su wuce sun ce takalma suke wuce ta gurin. Haka al'adar Bahaushe take a wannan lokacin. A 1980 zuwa 90s har zuwa farkon shekarun 2000. Kin gane? Haka mutane suke suna tsoro. Yaro ba abinci tsoro ake ba zuwa makabarta. Yanzu yaran idan aka make mutum a 2024 ya sa selfie su ɗauke shi su ce ya mutu, Allah ji kansa. Ba ma gawar ba, a'a, suna ta yi. Matan yanzu idan ana zaman makoki ta kan iya suke bi su tsallaka da kafa sun wuce suna tattaka mu. Ba ma su ce takalmi su wuce. Haka al'ada ta koma. Kuma ya zaki ita? Me al'ada? Al'ada shine mutum abin da dan adam ya siffantu yake yin sa, yake rayuwa shi a wannan lokacin. Da kan abincinsa, da yanda yake magana, da yanda yake bikinsa ko? A 1980 zuwa 90 idan za a yi biki a gida, kiran mai kalangu ake yi, ana asosa taɓa kaka, ana kiɗa, mata suna rawa. Kaɗan kaɗan da aka fara shekarun 1990 sai a garin nan kuma shi ma fa ɗin fa a Kano nake baki labari, shine na biyan setting ba mai kuma a Jos ba shi ake ɗauka ba, a Sokoto ba haka ake yi ba. Kin gani da abin suke tafiya? To saboda a Kano abin da ake kenan, mu da muke nan Kano, da aka fara shekarun 1990 da wani abu, sai aka fara ɗauko 'yan bandiri a gidan biki. Dan Usman Baba, Bashir Dan Dago su ake kawo maimakon makaɗa da ake kana gargajiya. Muna cikin tafiya sai aka shigo kaɗe-kaɗen Hausa da muka fara ina bakin titin Turo da sauransu. Aka fara ana yi ana yi, sai aka fara ɗauko makaɗan Hausa suna yin waƙoƙi, suna Zifa a Sanadik, su wane ne, su Mai Dawaya, suna kaɗe-kaɗen. Yanzu sannan a hankali kin kula cewa yanzu Nazifi Asnanic ɗin da Mai Dawayya da Ado Gwanja an daina kiran su sosai, sai a haɗe su a cikin microchip, a cikin na'ura, sai a sa su a DJ. Me kun ka ɗauko mutum huɗu sai ka mutum biyar gurin. Ku yi ta bikin, sai ka sa a yi ta mamin waƙoƙin su ne Nazifin ne, Mai Dawayya ne, duka a lokaci guda, amma a cikin abana. Wannan me yake nuna miki? Canjawar bikin al'adun Bahaushe da ɓangaren kiɗa kaɗai. A can lokacin suna sa riguna manya-manya a 90s za su yi bikin aure. Yanzu rigunan tight suke sawa, matsatsu ne. Kuma shine al'adar. Kin ga ashe al'adar sauya take yi? Yanda suke yi a baya, yanda suke muke maganganu a ko a nan Kano, yanzu ba haka muke maganganu, sun sauya. Da kuma littafin wanda ba da muka rubuta shekara kamar 30 kusan baya, yanda jama'a suke magana a cikin labarin nan ba haka muke, ko ni ba haka nake magana ba. Saboda haka abubuwan suna sauyawa ne da lokaci. Shi yasa wani mutum ya ce maka wai wannan fim da ake yi yana wakiltar wai al'adun Bahaushe na yaushe. Shi yasa muke wannan abin da faɗa miki lokaci.
Lokaci.
Na ce 2024 da abin da suka yi yanzu suka tsuke jiki, ya jike da iyayensa aka mutuwa ya wuce bai kai haka yaran suke masa tarbiyya, duk duniya ma haka suke yi. 2024 ne. Amma in muka yi backdating, to ko yaran yanzu za mu yi amfani da su sai sun yi wani tarbiyyar sai kuma kin ga ashe canja yake. Me yake muhimmanci? Wannan abun biyu da nace rubuta su kula da shi sai yake gaba ɗaya control wannan abubuwan shine lokaci da kuma gari. Kuma ba maki tarbiyyar mutumin Kano ba ta mutumin Katsina bace, ta mutumin Katsina ba ta Sokoto bace, ta mutan Sokoto ba ta Middle Belt bace. Kin gani?
To jama'a, za mu je mu dawo.
Ya ɗaura akan ayyukan da gwamnatin baya ta fara.
Gwamnatin Uba Sani ta saka fitilun tituna masu amfani da hasken rana sama da 5,000 a faɗin jihar Kaduna.
Kuma haka aka sa sola a dukkanin asibitoci.
Haka kuma an saka transformer kimanin guda 50 a wurare daban-daban a jihar Kaduna.
Ya samar da guraren koyar da sana'o'i domin matasanmu su daina zaman banza. Tunanin mai girma gwamna Uba Sani akan harkar tsaro ya faɗaɗa, inda yake karɓar bakuncin wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya domin tattauna yadda za a shawo kan harkar tsaro a jihohinmu na arewa. Mai girma gwamna Uba Sani na son ganin zaman lafiya ya dawo a jihohinmu na arewa. Da wannan yake kwana Da wannan yake tashi a kowane lokaci.
Muna roƙon Ubangiji ya cika wa gwamna Uba Sani burinsa da kuma burin dukkan ɗan Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Kaduna da kuma Najeriya ɗungurungun.
Mun yi ƙoƙari wajen zaƙulo muku kaɗan daga cikin tagomashin da gwamna Malam Uba Sani ya samar a cikin shekaru 2 kacal a gwamnatinsa.
Mutanen Kaduna sun gani kuma sun shaida, sun yaba da Allah ya ba su gwamna irin wanda suke buƙata.
Me son haɗe kan kudanci da arewacin Kaduna ta hanyar son kowa da nuna adalci.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Allah ya taimaki gwamna Uba Sani.
Ya kuma taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki jihar Kaduna.
Allah ya taimaki Najeriya baki.
Uba Sani, in kuɗi ne Uba Sani, in ilimi ne Uba Sani, in birni ne Uba Sani, komai ma gwamna Uba Sani.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Hai. Astagfirullah, astagfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu?
Daidai yake da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce ni. Yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yarki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Adiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yanzu mutane biyu. Za ka zaɓan min mutum ɗaya a ciki. Falalu A. Ɗorayi da Nasir Nid. Za ka zaɓi mutum ɗaya.
A cikinsu? A nan ba zan iya zaɓar mutum ɗaya ba. Ko ɗaya cikinsu.
Bisa?
So da wayannan mutanen gaba ɗayan sa muhimmanci a rayuwata. Wannan mutanen da kika lissafa guda biyu, idan har zan zaɓi tsakanin Nasir Nid da Falalu A. Ɗorayi, to lalle idan na kalle ki yanzu na ɗauko adda na ce miki Gabon, tsakanin hannun ki na dama da na hagu da yin sare, to za ki zaɓi ɗaya.
Na hagu zan sare.
Za ki zaɓa ko?
Eh.
Eh, haka ne.
Saboda zan iya.
Eh, to a kin zaɓa da yake ba ke akan hot seat ba. Da zan ɗauko addar yanzu in kalle ki, ba za ki iya faɗa wannan amsar ba. Saboda haka wannan hannu ne na hagu ne na dama.
Wanne za ka zaɓa sa?
Kuma a cikin su ma ba zan iya zaɓa ko ɗaya ba. Ba zan iya ba.
To ka fara, ka zaɓi farko sai ka faɗa, sai ka zaɓi na biyu sai ka faɗa.
Ai ba zan iya zaɓa na farko, na biyu, na uku ba. Ne Bahaushe ne.
Ka tsorata ne?
Eh, na tsorata.
To in zaɓan maka?
Eh, to wani ra'ayinki ne.
Eh?
Eh, sai ki zaɓa.
To Nasir Nid.
Shi kika zaɓa? Okay.
Shi na san za ka iya ɗauka.
A'a, wannan baki sani ba. In kuma kin san shi Nasiru zan ɗauka. Gaban yaushe zan mutu? A, haka ne mana. Ai har zaki faɗi gaibiya a raina, to ya ki faɗa mana shi zan mutu.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode ɗin.
Hey.
Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing, sannan kuma ku rubuta mana a comment section waye kuke so a kawo muku. Salamu alaikum. Ka san idan aka zo nan ana sa hannu kafin a wuce.
To.
Saboda a tabbatar da cewa Eh.
Haka ne. Gare ka.
Bismillah.
Wannan sa hannun Kasim Yare ne a nan ko me?
Eh.
In ka sa hannun Kasim, a ba Kasim Yare ba ne ashe. Ashe ba ka a gurin ba. Ai ashe ya rasu fa. Allah gafarta masa.
Amin.
Na zan sa?
Ko ina.
Ko ina.
Eh.
Eh, bari in duba inda babu kowa. Daga nan haka, daga nan arewa.
Ta.
Yawa. To, yana gurin.
Ta kuɗi yana da yawa a account ɗin kenan.
Eh, ƙwarai ko ai lamba ko kenan.
Mun gode sosai.
To mun gode, godiya muke.
Yawwa.
Masha Allah.
Mun gode. Aha. Akwai selfie.
Ba zan tura baki gaba ba. To ai shine.
Mun gode sosai.
Dala, dan ɗauke mu da Allah mu bi aka sorry, sorry.
Eh.
Oh, okay, to shikenan to. Eh, to na.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Nazir Adam Salihu. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, sannan ku yi sharing. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku rubuta a comment section. Salamu alaikum.